6. Wannan ci gaba ne na The Secret of English Flow 5, kuma za mu ci gaba da kiransa English Flow ne saboda ya zamanto ya taƙaita, amma shine sirrin ƙwarewa a Turanci. Kuma a baya, ko kuma in ce har yanzu, muna cikin present tenses, kuma mun yi simple present, mun yi present continuous, yanzu kuma mun shigo present perfect. Menene present perfect? Aikin da ka gama ɗazu shine, wato tense ɗin da zaka faɗi cewa abin da ka gama ɗazu shine present perfect. Kuma gashi nan yadda za a faɗe shi ma kamar yadda muka yi a baya, ga singular, ga plural. Present perfect, singular, plural. Misali, kuma har yanzu za mu cigaba da amfani da kalmar eat ne domin a ba da misali. To gashi singular ɗinsa: I have eaten, I have eaten. We have eaten. You have eaten. You have eaten. He has eaten. They have eaten. She has eaten. To misali gashi nan, ga example nan: I have eaten bread. Na ci biredi ɗazu. I have eaten bread. Na ci biredi ɗazu. Duk inda kaga have ko has, wani abu ne da bai fice ɗazu ba, lokaci ne, tense ne da yake nuna ɗazu. I have eaten bread. Na ci biredi ɗazu. Ba ina cikin ci ba, ba kuma ina ci ko da yaushe ba. Yawwa, I have eaten bread. Na ci biredi ɗazu. Do the same with another verb. To kai ma ko ke ma ki yi irin wannan yadda na yi da wani aikin, wato aikin da ba eat ba. Sai ka ɗauko ko ki ɗauko duk wannan da I da we da you da he da she da they, ka ba da shigen irin wannan misalin, ka faɗi ka ci ko ya ci ko sun ci, ka faɗi kuma abin da suka ci ta hanyar sun ci wani abu ɗazu ko ya ci wani abu ɗazu.